ونستعينه ونستغفر الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin amincewarsa ne da tausayinsa da rahamarsa da ni'ima ga musulmi ya sake nuna mana wannan rana ta Litinin, wannan marece na Litinin, marecen 17 ga wata mai albarka, watan Ramadan na shekara ta 1446, kuma daidai da wata 17 ɗin ga watan uku, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2025. A yammacin wannan wata gaba ɗaya muna tafsirin Alƙur'ani kamar yadda aka saba. Jiya muna cikin suratul Haqa. Za mu dawo baya kaɗan, ila akwai wani wuri da muka yi kuskure, to mu dawo bayan mu gyara. Mu dawo aya ta 10 daidai, mu tashi aya ta 11. Inna lamma ɗagal ma'u. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Allah ce inna lamma ɗagal ma'u, yayin da ruwa ya wuce ƙa'idarsa, za da alal haddi bi izinillah, ya daɗu akan abin da aka sani da izinin Allah, wartafa alal wujud, ruwan ya ɗaukaku ya yi tsawo, ya haɗiɗiye dukkanin halitta, kowane abu mai tsawo ruwan sai da ya nutsar da shi. Shine ruwan da aka yi zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ruwan da aka yi domin ramuwar gayya, kafircin da kafirai suka ƙaryata annabin Allah Rasulullah, ɗaya daga cikin ulul adami minar rusuli, Annabi Nuhu alaihi salam, wanda ya shekara 950 yana kiransu, yana lallashinsu, amma suka ƙiya. To sai Allah ya musu sakamako a dalilin wannan kangare, ya zubo musu ruwan da ya wuce ƙa'ida, ya hallakar da komi. Allah ce ku kuma wanda duk ya samu kanshi a yau an aiye shi, Allah ce na ma ni'ima ne a wancan lokacin, kakan kakanka na asali baya daga cikin wanda na hallakar, yana daga cikin masu imani da Annabi Nuhu, na sa an ɗauko shi cikin jirgin ruwa tare da ku.
Da Allah ya nihinka da azaba, da ya kashe kakanka da ba a same ka. Samuwar kakanka ita ta sa aka same ka. Ashe Allah ya bar kakanka ya wanzu ni'ima ce ga jika ko ba ni'ima ba ce? Yanzu ai kun ga akwai wasu baƙaƙe a Amerika ko? Kakanninsu ne aka zo a nan da ƙarfin tsiya aka sace su, aka sayar da su, aka ba da ɗan kuɗi ƙalilan aka sai da su. Suka je suka ma turawa na Amerika noma da ƙarfi, suka sama musu kuɗi. To su a can aka aihe su, kai Allah ya maka arziki aka aihe ka a inda baƙar wata suke, a ƙasar baƙar wata, a inda ake la ilaha illallah. A Nijar, ƙasar da take da 99.50 musulmi, Allah ya sa aka halicce ka a wannan wurin. Ya ma ni'imar da bai ma ba wanda aka aihu a Amerika. Domin kai idan kana ganin Nijar ƙasa ce ƙaramar ƙasa, shi yana babbar ƙasa, to kuma kun girma da imani, ku da imani, kakanninku da imani. Ko wani shugaba daga cikinku ya ce zai ka kafirci, Allah zai share shi ya ƙwace shugabancin domin ya yi nufin ƙasar ta musulmi. Babu wanda ya sai kama addinin musulunci ganganci a wannan ƙasar ya tsira. Idan ka fara ma Allah zai yi maganinka. Hamalnakum fil jariya, sai muka ɗauki zuriyar ku a cikin jirgin ruwa. Kamar yadda yake cewa wa ayatul lahum, aya ce mai nuna musu san girman Allah, su san rahamar Allah. Anna hamalna durriyatahum, mu ne muka ɗauko zuriyarsu, ma'ana ana nihin asalinsu, iyayensu da kakanninsu. Filfilkil mashhun, a cikin wani jirgin ruwa da aka makare shi da lodi, shine jirgin ruwan annabi Nuhu, wanda babu wani abu da ya tsira bayan abin da ke cikin jirgin. An gane ko? Wa khalaqana lahum
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Kuma abin da ake hawa banda jirgin ruwan, na halatta muku wani abu da yake kama da shi, ba iya jirgin ruwa mai abin hawa, ga raƙuma, ga dawaki, ga alfadarai, ga jakai, ga motoci, ga jiragen ƙasa. Duk Allah ya ba da iko aka yi wannan. Ya kamata ɗan adam ya gode wa Allah. Sai Allah ke cewa a nan:
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Allah ce linaj'alaha lakum tadhkiratan, mun sanya wannan abin da ya faru na wanzuwar zuriyarku da ɗauko ku a jirgin ruwa, da wannan bayani da muka muku na hallakar da wanda suka saba wa annabawan Allah, ya zamanto tazkiratan, wa'azi ne, gargaɗi ne Allah yake mu. Wata iyaha udunun wa'iya, kunnan da take jin bayani ta ji gaskiya ta kiyaye, to ga bayanin an mata, sauran ta ji ta kiyaye. Allah sa idan muka ji muna kiyayewa. An gane ko? A nan Allah yana sanar da mu babban abin da yake faruwa, Allah yana azabtar da bayi, shine jayayya da annabawan shi. Allah yana nuna mana babu wani da zai yi jayayya da annabawan shi sai ya kaskanta shi duniya da lahira. To balantana ma annabin Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah yana nuna maka shi dai shi yake da shi ya halicci wannan duniyar, ba shi da abokin tarayya a wajen mallakarta, wajen halittarta, wajen mallaka abin da yake cikinta. Ba shi da wani mai iko ko abokin shawara da yake ce ma Allah a yi kaza, ko ya kamata a yi kaza, ko ya Allah bai kamata ba a yi kaza, babu shi. Allah ne kadai zai yi abin da ya ga dama, bayi kuma su rungumi kadara su ɗauki wannan abin, ko ya musu daɗi ko bai musu ba. Kun fahimta? Shi ya sanya da ya hallakar da Samudawa bai rage kowa ba, ya hallakar da Adawa bai tsiratar da ko mutum ɗaya ba, ya kashe Fir'auna da duk wanda suka taho tare da Fir'auna na kafirai, ba ɗaya da ya koma gida.
Kuma Allah bai ji tsoron wataran wata ƙungiya ta yi magana ta ce abin da aka yi an yi kisan gilla, a zo a yi shari'a a binciki abin nan. Allah ce wala ya khafu uqbaha, baya jin tsoron abin da zai biyo baya. Ba wanda ya isa ya daga maganar. Duk rashin kunya mai rashin kunya ya sa ƙara. Ina 'yan kare haƙƙin ɗan adam? Duniya guda ce Allah ya baka labarin ya hallaka. Da Allah ya gangancin rashin kunya ka je Hague ka ce kana neman haƙƙinsu, ka ga yadda za a maka, ka ga ka kai labari, ka ga Hague ɗin ta kai labari. Wannan yana nuna maka Ubangiji ne yake yin yadda ya ga dama. Dubi rashin kunya ce aka yi a Amerika, a Los Angeles, aka yi taro aka karrama wasu 'yan iska, wasu manya-manyan masu arziki, wasu manya-manyan hutattun mawaƙa, hutattun 'yan fina-finai, 'yan Hollywood, hutattun 'yan luwaɗi, fitattun 'yan maɗigo, fitattun 'yan kuɗi da ruwa, fitattun 'yan cin rashawa, fitattun azzalumai, fitattun annamimai, fitattun wulaƙantattu shaƙiyai da suka tattara daular duniya da kuɗin duniya na cuta na zalunci, suka je Los Angeles suka yi manya-manyan gine-ginen da a duniya babu irin. Sai a wannan lokacin suke alfahari, suna cewa wata maras kunya, wata atsabibiya jahila, wai sai ta tashi tana zana manyan mutane ana ba su lambar yabo. Wane ma da yake da gida a layi kaza mai lamba kaza wanda aka gina a dala miliyar kaza, to wannan mallakar wane ne. Sai ta ce to shi Allah da ake cewa shi yake da kowa, to a wannan garin mu ba mu gaba gidan shi.
Ka zama mahaukaciya ko?
Aka taɓa mata, ‘yan iska ‘yan uwanta suka yi taɓi. Ta ce to ana cewa shi yake da kowa da komi, a gwada mana gidan shi, masu komin mun ga gidajensu. Ubangiji ya aiko gobara ta cinye gaba ɗayan sama da gida 160,000, ta lashe shi, ta mai da wurin toka da abin da ke cikin shi, ta talauta masu shi. Duk duniya ba wanda ya isa wani abu, labarin ma Amurka ba ta so a bata, kuma ba inda za su je su faɗa. Yana nuna mi Ubangiji ne ke da iko akan kowa da komi. An gane ko? To shi Allah da yake da iko akan kowa da komi shine mai duniya, to shi ya halitta. Kuma ku sani Allah yana da zaɓi a cikin abin da yake. Allah ya yi zaɓi, ya zaɓi banu Adam a halittar da ya yi a duniya. Ya ce wa laƙad karramna bani Adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات.
Allah ya ce na girmama banu Adam. Kaga a nan ba a ware ba a ce he musulmi ko sai kafiri, duk inda ɗan Adam yake Allah ya girmama shi. Kuma shi ne wannan duniyar aka Allah ya yi ta don ya more ta, ya saka komai a wannan duniyar ɗan Adam yake ma aiki. An fahimta? Yana amfanin ɗan Adam ne, ɗan Adam ke da mallakar wannan duniyar. To a cikin mutane kuma sai Allah ya zaɓi salihan bayi masu mashi ɗa'a, su ne ake kira waliyai, sai Allah ya zaɓe su akan sauran halitta. To a cikin salihan bayin kuma sai ya ƙure wanda suka yi kowa zama managarta, sai ya maida su annabawa. To a cikin annabawan kuma sai ya zaɓa yana so zai yi aike na shari'a, dokokin da za a yi aiki da su a duniya, mallakar Allah, halitta Allah cikin bayin Allah. Allah yana so ya aiko musu shari'a shi, tsarin da za su bi su rayu.
In an ce shari'a, kar ka raka tuna wai kotu, justice. Shari'a dokokin rayuwa gaba ɗaya, na da wanda za a yi na lahi a je justice yana ciki, wanda za a yi na raba hilaye da ba da ayyukan yi da ba da ruwan sha da ba da aikin yi da ilmantarwa da sauran ayyuka duk gaba ɗaya da sauran kawo kiwon lafiya biya daga cikin tsari na shari'a. To Allah ya tsara shi. Wa zai aiko da wannan shari'a ɗin? Sai ya zaɓa cikin wanda suka yi daraja a annabawa. To a annabawan kuma sai ya zaɓi zaƙaƙurai daga cikinsu wanda sun yi sauran annabawan, sai ya aiko su ya sa su manzanni. A cikin manzannin sai ya zaɓi guda biyar ulil adami minar rusuli: Annabi Muhammad, Annabi Nuhu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. A cikin guda biyar ɗin sai ya zaɓi Annabi Muhammadu, ya fifita shi akan sauran, ya fifita shari'a shi akan ta sauran. Ya zamanto shari'ar da Allah yake so ta amfani bayin shi, a hudda haƙƙin kowa ba tare da an zalunci kowa ba, kowa a ba shi haƙƙin shi ba zalunci. Sai Allah ya aiko Annabi Muhammad da ita. Kun fahimta? Ita a shari'ar gaba ɗaya ba wanda za a zalunta. Babu namiji a zalunce shi don yana namiji, babu mace a zalunce ta don tana mace, babu bawa Allah ya hudda haƙƙin shi bai bari ba a zalunce shi, babu talaka Allah ya hudda haƙƙin shi bai bari ba a zalunce shi, mai mulki Allah bai bari ba dan shi mai mulki ne a zalunce shi, sai da Allah ce ga abin da in aka mishi ba na yarda ba, ga haƙƙin shi ku bashi a matsayin shi na shugaban. Malami, jahili, mata aure, mijin aure, ɗa da aka haifa, uwayen da suka haihe shi, kakanni, kai tsuntsayen da kuke tare da su, dabbobi, wallahi hatta da dawakin da za ku hau, sai da Allah ya ba su haƙƙinsu a tsarin shari'a. Kowa inda za a bi tsarin da Allah ya aiko Annabi Muhammad da shi, to ba wanda zai yi kuka da wani, kuma ba wanda zai zalunci wani, ba wanda zai yaudari wani, ba wanda zai zub da jinin wani. Allah ya kyakkyawan tsari, tsari mai amfani, sai ya dankawa Annabi Muhammad wannan tsari. Sai ya zamanto idan aka ce wane yana biye da shari'a, menene shari'a? Abinda annabi ya zo da shi ka karɓa ka yi aiki. Bin da kake ma annabi shine shari'a. Idan ka ce ba na son shari'a, to ba ka ƙaunar Annabi Muhammad. Shi yasa duk wanda ya ce maka shi ba shari'a ba yake bi, to abin da yake gaya maka, ni ba Annabi Muhammad ba nake bi. Wannan ka duba littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad na wato Ibn Qayyim al-Jawzi, tun daga farkon littafin har zuwa shahi 40 yana magana ne akan me ake nihi da shari'a. Shari'a ita ce biyayya ga Annabi Muhammad. Menene biyayya ga Annabi Muhammad? Aiki da umarnin da Allah ya bashi, hannuwa daga abin da Allah ya hana Annabi Muhammad shine bin shari'a. Kin yin wannan abin shine kin ta yi shi, ka kiyaye shi, ta yi aiki da shi. Sai Allah ke cewa
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Allah ke cewa ƙiyamar da ake gaya muku alhaƙatu malhaƙa, wanda aka dakatar da labarinta, sai aka zo aka muku labarin waɗanda suka ƙaryata wanda suka zo da imani da ita, annabawa, irin azabar da za a musu a duniya.